Sana'ar fawa sana'a ce mai ɗimbin tarihi da albarka wacce al'umma da dama suke dogaro da ita domin biyan buƙatun yau da kullum. Mutanen da suke amfana da wannan sana'ar sun kama daga masu siye da sayarwa, masu yanka, masu fiɗa, masu babbaka, masu saran ƙashi, masu tatsar hanji har zuwa kan masu ci a cikin gidaje. Ita wannan sana'a ta fawa akwai mutane masu yawa a cikinta, kamar jami'an lafiya da ke duba dabba kafin a yanka ta, ga motoci da gwamnati ta samar ga masu ɗaukar nama, ga masu kwashe kashin dabbobi idan aka tatse hanji, ga masu kwashe jini da ƙahoni domin sarrafa su da dai sauransu. Queen Amina TV ta sami zagawa a cikin wannan kwata mai albarka da ke Zango a garin Kaduna, inda ta sami tattaunawa da Sarkin Zango tare da wasu daga cikin masu sana'ar.
Jama'a, ku biyo mu, mu je cikin kwata mu ga me ke faruwa. Yawwa.
Ake wanke shi sannan a tafi da shi. Kun dai ga yadda gurin yake. Wannan wurin, wurin da ya zamanta ana cire kayan cikin dabbobi manya, shanu, ake zubar da kashin wanda za a tattara shi a wuri ɗaya a assembling ɗin shi, za a zo a kwashe shi ne nan ake wankewa. Shi ne yasa muke tara shi a nan. In an jima za a zo a kwashe shi, ake zuwa a kwashe shi ne muke tarawa a nan. A'a, ba za ku ce komai. Wayannan likitocinmu ne wanda yake su suke lura da dabbobin nan. Duk dabbar da za a yanka sai sun san tana da lafiya ya kamata, wanda kuma bai da lafiya ba za su yarda a yanka ba. Kuma inda ciwo a ciki suna cire ciwon nan ya zama an yi condemning nashi. Su wayannan veterinary doctors ne.
Wato su tun kafin ma a yanka suna iya gane
in yana da matsala, suna sawa a koma da shi.
Ciccire nama, suna ciccire ƙashi. To me amfanin cire raba naman da ƙashin?
Shi saboda ba kowane mutane wani baya so.
To shi kuma wannan menene?
Shi wannan ƙashi ne wanda yake dama ana ƙonawa, ana sarrafa shi abubuwa da yawa. Akan yi abincin kaji, akan yi tangaran da shi duka. Wanda yake a cikin wannan aiki, wanda yake ita saniya komai nata ba a yarwa, komai yana da amfani. Wannan ƙashi ana ƙona shi, ana amfani da shi akan abubuwa da yawa. Wanda yake ana sai da shi in kilo ma, saboda baki ɗaya ana amfani da shi ne.
Akwai inda ake kai shi ake sarrafa shi?
Eh, duk wurin da ake abincin kaji suna siyan shi a yi amfani da shi. Ko kuma wasu suna siye a yi abubuwan da ya shafi tangaran, irin abubuwan kayan ƙarau haka da shi.
Me wannan?
Wannan ƙashi ne na dabbobi. Wannan ƙashin convert ne da akwai na shanu, akwai na ƙananan dabbobi.
To shi ma ɗin duk yadda na ga an ƙona wancan, shi ma ana
Haka ake ƙona shi.
To wannan ga wani abun da na gani a buhu, ga shi yanzu a gabana haka.
Eh, shi ma ƙashi ne. Wancan kuma jini ne.
Ok, wanda
Jini ne ake dafawa, eh, shi ne ake ƙara haɗa abincin kaji da shi. Ana haɗa shi a shanya shi. Shi ne aka yi grinding, kamfanonin da ke abincin kaji suna siyan shi.
Da jinin ake abincin kaji?
Eh, da shi da ƙashin ba. Da shi ake yi.
Ok, wannan shi ne jinin da aka
Shi ne jinin da aka dafa. In ya bushe, shi ne za a auna shi, wanda za a je a yi abincin kaji da shi. Shi ne wancan wanda ake ƙonawa.
Ga hajiyan nan.
Wasu za su gamu, za su gamu. Ok, shi me wannan na gani?
Ƙaho ne, ƙahon shanu ne.
Me ake cirewa a cikin shi?
Ana cire totuwan ciki a yi amfani da ƙashin, kuma wannan ana amfani da shi wajen yin roba da sauransu.
Wato ranka ya daɗe, gashi.
Ranka ya daɗe, gashi mun zo inda za mu ga ana kankare nan fata. Ya sirrin abin yake?
Eh, shi sirrin abun ana cire gashin da ke jiki ne, saboda masu siye na su sana'a su dafa shi, wasu kuma suna siyan na ci, saboda in ba an cire gashin ba, ba zai zamanta cewa an dafa shi cikin jin daɗi ba. Kuma wasu abin da suke sana'a kenan da shi, kullum za su zo su siya, su sarrafa shi, su samu wani abu.
Masu kallo, za ku ga yadda ake dafa wannan shi fata ɗin, yadda ake ɗauko shi daga cikin ruwan zafi zuwa yadda ake kai shi.
Ya sunanka ne?
Sunana Ibrahim. Eh? Ibrahim. Na'am.
To wannan aiki naka ya kake gudanar da shi? Kana alfahari da wannan aikin da kake yi?
Kwarai kuwa, ina alfahari shi sosai wallahi.
Na'am. Wannan aiki naka.
Na'am.
Akwai in da zan tambaye ka in ce akwai ana samu, akwai riba?
Eh, alhamdulillah ana samu. Kin san kowace sana'a akwai faɗuwar ta, akwai ribar ta.
Na'am.
Ana samu.
To sana'a ce da kake kamar in mutum, kamar ni yanzu in na ce in yi, sai an koya min ko daga zuwa na zan iya yi?
A gaskiya sai an koya miki komai. Kin san kowace sana'a rayuwar duniyar nan sai an koya mutum yake iya yin shi.
Ka san an ce fa what a man can do, a woman can do better. Ni yanzu in na zo kamar zan fi ka iyawa fa.
A ba za ki fi ni iyawa ba saboda na fi ki iyawa.
Ka fi ni iyawa, Malam Ibrahim.
Dole sai na koya miki za ki iya.
Ka koya min ko?
Gaskiya ne.
Okay. To Malam Ibrahim, Allah ya bada sa'a. To Madaki, ni na ga fatu, amma dai wani abu ban mamaki shine waɗannan fatun ga su nan ƙanana ƙanana. To waɗannan fatu, fatun mene ne?
Fatun awaki ne, ƙananan dabbobi.
Ok, fatun ƙananan dabbobi ke. Har da wannan farin kamar na rago?
Duka shi ma haka kalan shi ya zo.
Ok. To waɗannan fatun me ake yi da su?
Ana amfani da su ne, ana gyara su, a cire gashin, ana dafa su, ana sayarwa.
A kamar yaya, a dafa a ci?
Eh, ana dafawa a ci.
Kenan kana nufin ganda dai da muka sani?
Eh, in kin gansu ma ba za ki ce shi ba ne, yanda ake gyara shi, a wanke shi, a tsaftace shi.
To Malam Madaki, yanzu a wannan sana'a zan so in sani wane irin nasarori ne aka samu? Za a ce sana'ar nan akwai samu a ciki?
Sosai kuwa, babban samu. Mu babban ci gaban mu ma da yake yanzu, kusan yanzu Kaduna, cikin Kaduna da Sabon da Hayin Rigasa da Tudun Wada, kusan 100% na matasansu suna cikin kwatan nan ne. Saboda mu da muna taimakawa yara wajen aikin yi. Kuma dai kun ga yadda matasa suke a gurin nan. Saboda duk yaron da ya zo zai samu wani abu. Kusan irin abubuwan da ake na ta'addanci mun hana su. Mai girma Sarkin Fawa ya hana, ya kira su, ko da baka da aiki zai ce ka zo a baka aiki. Za a haɗa ka kusan irin wannan babbaka da fiɗa da komai za a koya maka. Wanda famunan kai ma in ma za ka iyali za ka iya riƙe su.
Malam Madaki, akwai abin da ka faɗa da ya burge ni, da ka ce yawancin samari suna nan. Kuma shi mai girma Sarkin Fawa na Kaduna ya ce ka zo, in ka zo za a samu maka aiki. Wannan gwanin ban sha'awa ne, saboda ka san matsalar da muke yanzu ciki a Najeriya. Yana da kyau matasa da irin yara haka ana engaging ɗinsu a samu musu abin yi. To Malam Madaki, har yanzu dai ina kan tambaya, wannan sana'a yanzu idan kamar ni yanzu ina ce ina son yi, in na zo kai tsaye zan iya yi koko abu ne wanda sai mutum ya koya, kuma adadin yaushe ne mutum zai koya ya kai a ce ya ƙware?
Eh, to shi kusan wannan abun, kin san shi koyan abu yana daga ƙwaƙwalwa ne. Amma shi mai koyar da kai in za ka sa za ka iya. Akwai masu koyo kullum wanda yake a nan wurin, in sun zo suna koyo cikin ƙaramin lokaci suke iyawa. Tunda abun ba theory ba ne, practical ne. Eh, to shi yasa.
To kun dai ji Madakin mu shi ma a wurin Turanci gwani ne, ba a bar shi a baya ba. To jama'a masu kallon mu, da fatan dai kuna bibiye da mu, kuna jin daɗin abin da muke kawo muku daga nan Kwata a jihar Kaduna.
Muku shine cewa Maimako da muke so gwamnati ta dinga mana, kamar yadda ake amfani da matasan nan ake taimaka musu, to a dinga taimaka mana, wanda yake kullum shi mai girma Sarkin Fawa da jama'a shi su suke ta wahala kan wasu abubuwa wanda ya kamata gwamnati ta sa ido a kai. Ana zamanta ana taimakon mutanenmu da jari da wasu abubuwa wanda yake mu za mu iya riƙe kanmu, wanda yake kullum yana zamanta cewa ko da basussuka ake bamu ba ruwa, za mu taimaki 'yan uwanmu kuma yara za su ci gaba. Shi muke so mu ƙara gaya gwamnati su taimaka mana akan waɗannan abubuwa, kuma a zo a dinga ganin yadda wurin ke ci gaba, saboda duk in ba matashi ba ci gaba. Matasa su ne 100% a wurin, ba ma 90 ba, 100 kin dai kun gani, to shine.
To da fatar gwamnati kuna ji, sami'un ku ji da kyau. Ana kira ku ba da loan without interest. Dama haka ya kamata a ba da loan. In ma mu dabara za a yi ko mu rahama ne ake ta ko musharaka sai a yi, amma ya kamata gaskiya a taimaka, don yau na ga abin mamaki, wannan wurin cike yake ta kuma gashi da faɗi, wuri ne mai girma, kowane section da abin da ake yi. Kai, inda na je ma Husaini kyamara, kaga inda muka ga jinin nan, jini an shanya jini an busar da shi, sannan an kawo ƙaho shi ma an ƙona, sai a haɗa su a markaɗa, sai a samu abincin kaji. Su ma kaji wata duniya ce. Ku masu kuɗi nan kun san kuna son cin kaji sosai, to ku kawo tallafi sana'a ga ta tafi don ku riƙa samun nama kuna ci. Yawwa, mu ma mu ɗan laɓa da ku mu ci, mu ɗan yi maiƙo. To jama'a, da fatan dai kuna bibiye da mu, kuna jin daɗin abin da ke faruwa a nan daga dai Kwata nan jihar Kaduna. To jama'a, ga wata kyakkyawar mata na haɗu da ita a nan Kwata, inda za mu kuma mu ɗan zanta da ita mu ji. Salamu alaikum hajiya. Masha Allah, ga shi kin sha hijabi. Ya sunan malamar?
Sunana Muhibbat Abdulaziz.
Muhibbat Abdulaziz, wannan suna naki yana da kyau sosai. To malama Muhibba, kin zo sayan nama ne ko kina saidawa?
Na zo na siya nama ne.
Ok, kin zo sayan nama ne. To malama Muhibba, ya kika ga wannan wuri kuma me zaki ce, naman Kwata yana da sauƙi ko kuma na cikin gari ya fi shi sauƙi?
To ya fi na cikin gari sauƙi.
Ya fi na cikin gari sauƙi ko? To kina son ki ba da shawara kenan wanda ya tashi sayan nama ya zo Kwata?
Ya zo Kwata ya zo ya siya.
A to waɗanda ke sayawa cikin gari kuma fa za su yi yaƙi da ke.
Wani aiki za ai muna same su a nan.
Kuna samun zane ko? To ke wace yare ce malama Muhibbat?
Ni daga Oyo State ne na zo.
To ke Bayaraba ce kenan. To ki yi ma ƴan uwanki Yarbawa, ki kira su su riƙa zuwa nan su saya, kuma masu son yin sana'a ma su zo su saya su kai cikin gari su saya.
Ai suna zuwa sosai, na zuwa ma in za ku siya ganda ku zo nan ku siya. Amma dai kí sọ Yorùbá tó ẹran tá a wá rà níbí yìí ó dínwó ju ti inú ọjà lọ díẹ̀ náà ló fi dínwó sí i. Àmọ́ gbogbo àwọn tó bá fẹ́ ṣènáwó bíbí náà wọ́n wá tán wá ra pọ̀nmọ́. Owó pọ̀nmọ́ nǹkan bígbà tí yẹn ra màlúù ní káwọn mọ̀ pé pọ̀nmọ́ ẹyọ kan fún yẹn ní ₦45,000. Pọ̀nmọ́ ẹyọ kan, owó màlúù márùn-ún táàbí ra màlúù márùn-ún ni wọ́n tà fún wa. Kọ́ ló ṣàánú wa ni kó bá wa dínwó rẹ̀. Kójú ọ̀rọ̀ wa lọ́rùn kẹ́nu wọ́n mọ̀ kọ́.
Kin gama? A kin san ba ji nake, bari in gwada gani ko zan iya. Ojimaro oni man bene pomo. Ari mo shi sala. Ojimali wá sọ̀rọ̀ pọ̀nmọ́ wá bí wá jẹun.
Wá jẹun kí ni? A fẹ́ ṣe wàlímà.
A fẹ́ ṣe walima. A fẹ́ ṣe walima. Ok, za a yi sauka. To Allah ya sa a yi sauka lafiya. Malama Muhibba, mun gode ƙwarai da gaske. Yawwa. To jama'a, Queen Amina TV dai ne har yanzu ke tare da ku, gashi kuma mun gangaro nan wurin wani bawan Allah mai sarrafa nama. Shi daga nan in ya sarrafa sai gashi, sai a yi maƙulashe a lashe. To amma dai bari mu ji daga gare shi. A ranka shi daɗe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mutane za su so su san sunanka.
Sunana Ali Isa.
Ali Isa. To menene ainihin aikinka?
Ni aikina ni mahauci ne, kuma kin san mahauci fawa ta kasu kashi-kashi. Akwai wadda shi tsire yake sarrafawa kawai, akwai wanda iya balangu ne yake yi, akwai mai kilishi, akwai kuma wanda shi ɗanye yake saidawa. To mu gaba ɗaya muna iya haɗawa, ina iya balangu, ina iya kilishi, ina iya tsire, ina iya saida ɗanye.
Ka dai ce kai naka fannin maƙulashe ne kenan. Inda ake ɗan gabza haƙori a ɗan tattauna. Eh.
Gaskiya ne.
To ranka ya daɗe, zan so in sani wa'anne irin nasarori ka samu a wannan sana'a.
To nasarori alhamdulillah, tunda an haife mu a cikinta, An haifi iyayenmu a cikinta, mu ma gashi a cikinta, kuma mun haifi yara a cikinta. Duk wani abu da ake buƙata na jin daɗi na rayuwa, Allah ya ba mu daidai gwargwado, kuma mun riƙe sana'armu da daraja da mutunci. Duk wanda kuma zai taɓa mu wannan sana'a ta, sai inda ƙarfi na ya ƙare.
To Malam Husaini Kyamara, ina ganin za mu dawo yin fawan nan fa, don na ga kamar fawan nan ko duka alhamdulillah suke cewa. Ka ko ga sana'a ce mai kyau.
Fawa alheri ce.
To zan dawo. Zan je in sa wando da riga ni ma yanzu in gwada yin fawan nan. In riƙa gasawa.
To akwai guri da za mu baki, za mu tare maki guri mai kyau da location mai kyau da zaki sana'a ki gasa.
Masha Allah. To godiya nake. To jama'a, kuna da bibiyan mu a Queen Amina TV, bari mu karasa gaba mu ga kuma wanda wace wainar ake toya a can gaba. To jama'a, Queen Amina TV ne ke tafe, gashi kuma mun iso inda ake sayar da kayan ciki. Da kayan ciki na san mutane da ya sukan so cin kayan ciki. To muna tare da wani bawan Allah nan wanda zai ba mu labarin abin da ke faruwa a nan. Bawan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko za mu san sunanka?
Eh, sunana Muhammad Alhassan, amma an fi sani na da Abu Nusaiba.
Ok, Abu Nusaiba, wannan sunan kamar wanda suka yi zamanin yaƙin Badar kenan. Na'am. To Malam Abu Nusaiba, muna son ka ɗan ba mu ɗan labari game da abin da ke faruwa a nan. Wannan sana'a ta kayan ciki.
To alhamdulillah, ba abin da za mu ce ga Allah a wannan sana'ar tamu sai dai godiya. Muna gode ma Allah domin duk abin da ake samu a sana'ar nan, alhamdulillah muna samu. Kuma sana'a ne mai rufin asiri. Sana'a ce mai sutura. Idan dai Allah ya sa mutum ya tsara gaskiyan shi da amana, to ba abin da ba zai zama ba cikin sana'ar fawa. Sana'a ce mai albarka, mai asali, tana da asali sosai. Kuma duk wanda yake yin ta tsakani da Allah da amana da gaskiya, to duk abin da ake samu na arziki ana samu a cikinta. Alhamdulillah.
Malam Muhammad, ka yi magana wadda ta taɓa ni sosai. Magana nan da kake faɗin amana da gaskiya, wanda ita ce ke tasiri sosai a duk sana'ar da mutum zai yi. In dai mutum ya tsare amana da gaskiya, to gaskiya zai samu ɗaukaka. To har yanzu dai akwai ƙalubalen da kuke samu a wannan sana'a taku?
Eh, ana samun ƙalubale musamman a yanzu. Domin duk da cewa maganan dabbobi ne muke yankawa, to ana samun matsaloli, kamar misali yanzu da aka ce an kulle bodan da take tsakanin Najeriya da Nijar. Domin akwai dabbobin da da yawa ana shigo mana da su ne daga waje. Ana shigo mana da su daga Kamaru da Chadi da maƙotanmu dai, dukansu suna shigo da dabbobi nan, kasancewa mu mun fi su yawa, mun fi su amfani da abin. To kulle bodan nan yanzu ya samo mana da challenge gaskiya, domin iya na cikin gida ne muke amfani da shi. Sai zamanto abin da da mutum 20 za su siya, za su zo kasuwa su samu kaman guda 500 an zube, kowa ya zaɓi wanda yake so ya siya. Yanzu to mutum 20 ko mutum 50 in suka tashi gabaki ɗaya, kasuwa ɗaya za su je. To ƙarancin kayan yasa ana siyan abin da tsada sosai yanzu. Ya zamanto ana samun har ka zo ka siya ka yanka ka yi asara. In ba Allah ya taimake ka ba, yanzu da za ka iya ka yi sana'a so kaza ba ka yi asara ba, ba ka faɗi ba, dole riba ake ci. To amma yanzu an kai matsayin da za ka yanka sau ɗaya sau biyu, sai ga baka samu komai ba, har ma ka yi asarar abin da ka yi siyo kayan da shi. Saboda ba a siyo kayan da sauƙi, saboda an yi ma kayan yawa a gurin siyowa, saboda ba a shigo da na waje. Wannan shine babban challenge da muke samu. Sai kuma lokacin da idan abu ya juya, musamman yanzu inda ake ciki a ƙasan gabaki ɗaya rashin kuɗi, to ya sa ana samun rashin ciniki. To inda aka samu rashin ciniki, to mahauci zai samu matsala sosai, saboda shi kayan shi kayan gwari ne, ɗanyen kaya ne a hannun shi. Daga zaran ba a siya ba, to asara za ta iya shiga. Wannan shine babban abin da muke fuskanta. Amma dai in dai Allah ya taimake ka a ciki, ka riƙe amana da gaskiya, to ko ba ka da ko sisi a cikin mahauta, jalinka shine gaskiya da amana. Idan kana da wannan, to Allah ya yarda za a samu abin da ake nema insha Allah.
Kenan Abu Nusaiba, in zan fahimce ka, zaka kai a taka shawara a buɗe boda kenan.
Eh, gaskiya muna da buƙatan a buɗe boda domin abubuwa za su yi sauƙi. Akwai abubuwan da mu musamman mu ƙasan mu kaga ba abubuwa da yawa ba yi muke yi da kanmu ba, ba production da yawa, wasu abubuwa shigo mana da su ake yi. To tunda ana shigo mana da su, to an kulle hanyoyin shigo da su, dole abubuwan za su yi tsada. Abin da ake yake nan ake smuggling, ake shigo da shi ta ɓarauniyar hanya, da tsada ake sai da shi, yasa komai ya hauhawa na kayan more rayuwa a cikin ƙasa yanzu. Muna da buƙatan a buɗe in dai za a buɗe.
To Baba Bola Ahmed Tinubu, kana dai jin kiran da Abu Nusaiba yayi, ya kamata a buɗe boda saboda ana samun ƙarancin dabbobi. Kai ma dai kana cin nama a Bila, don haka ka duba wannan lamarin ka gani. Baba Buhari ya kulle, kai kuma ka buɗe, ba matsala, daman ƙofa ana kulle a buɗe. To jama'a, daga nan Queen Amina TV muke kawo muku rahoto a nan Kwata, jihar Kaduna, inda muka zo fannin da ake sayar da kayan ciki. Ku ci gaba da bibiyar mu. To jama'a, tiryan tiryan tiryan, Queen Amina TV gashi mun iso inda ake. Matan cikin gida, wannan naku ne, a nan ne irin wurin nan ne kuke zuwa sayan nama da ake ɗan kaɗawa a cikin miya ɗan ba mai gida tuwo ya ci. To ga mun dai na zo kusa da wani bawan Allah, ina yuƙan nan injin dai. Kai kai kai, kada ka yi kusa da ni, to ka ɗan yi mu gani. Wayyo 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 wayyo, to ya isa ya isa ya isa. To salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Mutane za su so su san sunanka.
Sunana Sa'idu Suleiman Espa.
Kun ji shi wai Sa'idu Suleiman Espa baya ma son buɗe baki sosai. Ba su ji gaba fa.
Sunana Sa'idu Suleiman Espa.
Yawwa, to Malam Sa'idu. To wannan sana'a taka ita kuma me ake kiranta? Don wa'ancan na ga masu kayan ciki, masu yanka, masu kai me menene?
Ni mai fawa ne.
Kai mai fawa ne. A wurinka ake sayan nama kenan, end product ɗin kenan. To Malam Sa'idu, a wannan sana'a taka wa'anne nasarori ne ka samu?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sai dai in ƙara ma Ubangiji godiya. Inda a wannan sana'a alhamdulillah muna ci, muna sha, muna taimakawa 'yan uwa da abokan arziki. Kuma a wannan sana'a na samu na ƙarasa, na kammala karatuna na ND, na tafi HND, yanzu haka ina kan yin servicing.
To Malam Idris, ka ji fa. Wai Malam Sa'idu ya ce akan sana'an nan har ma ya yi ND, ya yi HND, har gashi yanzu sabis yake yi. Jama'a, kuna ganin wannan sana'a ba ƙaramar sana'a ba ce, ku zo mu bi mu ma mu koya. Malam Sa'idu, a cikin sana'a ta ka san komai akwai ƙalubale. Akwai ƙalubalen da kake samu a sana'an nan?
Eh, ana samu. Dama an ce hannun da ya saba ƙirga riba zai ƙirga faɗuwa. Ko ba haka ba? Akwai lokaci da yake zuwa da dabbobin suke yin tsada. To wani lokaci idan aka yanka, kuɗin da aka siyo su baya dawowa. Irin ƙalubalen da muke samu.
Ƙalubalen da kuke samu kenan. To madalla, to ko menene dai, in dai ana yi ana samu, to ya fi a ce ba a yin komai. To alhamdulillahi da wannan sana'a, kuma ku ci gaba, don mu a gida mu ne ke ɗan jin daɗin sana'a, mu muka fi jin daɗi, mu ne ke saye mu sa a tukunya mu lashe. To Malam Henry matuƙin mota, a gaishe ka. To kun ga ɗaya da ta kaya a nan jama'a, Queen Amina TV ta zaga inda kuma gashi nan mun kawo inda mai fawa, wato mai sawa cikin leda ya miƙa kenan a je a saka a tukunya. To da fatan dai Allah ya ci gaba da yi muna buɗi na alkhairi, Malam Sa'idu, Allah ya ƙara ɗaukaka. Sai mun zo koyo insha Allah. To jama'a, Queen Amina TV ne dai kamar yadda muka gaya muku, inda yau muka zo nan Kwata don ku ga me ke faruwa. Gashi nan mun zo nan wurin Sarkin Fawa na Kaduna. Amma kamar na yi sauri ko shi ne ya kamata ya faɗa, sai dai kun san sarauta dole ana ɗaga mata ƙafa. To shi yasa na ce bari in faɗa. Yanzu muna nan tare da sarki, za mu ji me ke faruwa a nan. Sannan mu ji kuma labarin wannan mayanka, meye a ciki, ya take. Ku biyo mu, ku kasance tare da mu. Salamu alaikum sarki.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mutane za su so su san sunan sarki.
Sunana Suleiman Sabo, Sarkin Fawan Kaduna.
To, sarki, a ga mu nan a fadar ka, fada za mu ce ko? Eh, fada ce, eh. A wato Kwata kenan, Abatuwa a nan jihar Kaduna. Za mu so mu san ɗan takaitaccen tarihin wannan wurin. Wace shekara ce aka asasa wannan wurin, wa'inne nasarori ne aka samu, ƙalubale da sauransu, da abubuwan da ake buƙata na inganta wannan wurin?
A yau a wannan mayanka wanda take garin Kaduna, Abatuwa, ta kai misalin shekara 56 da aka gina wannan mayanka, wanda kusan a Najeriya guda uku ne.
Wanda yake Sir Premier jihar Arewa, Sardaunan Sokoto, Allah ya gafarta mai, ya gina wannan kwatoci. Da nan Kaduna da Sokoto da Kano. Wannan kwatoci haka suke, kuma duk sanda za ka shige shi za ka ga yanayinsu kusan iri ɗaya. Wanda wani al'amari na Ubangiji, mutane irinsu mu kanmu da muka zo ba mu gansu ba, amma mun ga ayyukansu, muna kuma fatan alkhairi kullum a rayuwarsu, kuma muna musu addu'a irin ta alkhairi don sun gina alkhairi. A yau mun je Turkiya, wato Turkish kenan, babban birnin can Istanbul. Wato ainihin abubuwan da muka gani a cikin babban birnin nan ba da wani canji da ainihin lokacin da aka gina wannan abatuwa. Duba ku gani kamar matsayin wannan shekaru, amma Allah ya ba su harsashen wani abu, duk ginin da suka yi da faɗaɗa abun da kuma ainihin duk gurin da zamani zai zo, Allah ya sa musu hangen nesa a zamanin, kuma sun gani duk abin da ya ba kwa tsammani. Ni da na ga abu na ce to ban ga sabon abu a gurina ba. Yau ko da na fara shiga cikin abatuwan nan, muna da wannan abun, muna da wannan abun, muna da wannan abun. To yanayi ne na lokaci na rayuwa a hali irin na mutane. Kuma wallahi har gobe abin da za a zo a yi, duk modern abatuwan da ake son yi, idan aka zo, mu ɗan abin da za a zo a ce za a sa mana a nan, ba sai an zo ana ƙara gine-gine ba. Abu ne wanda yake in aka zo abin da ya lalace a ce kawai a sa. To duk sanda aka ɗauke ta da modern abatuwan da wannan ɗin duk ɗaya ne za ki kalla, saboda Allah ya sa lokacin da aka yi ginin nan an yi harsashe na nesa da ƙofa. Wato Allah ya ba su hikiman yin wani abu, wannan abu wataƙila gobe za a ga irin shi, to a yi ƙoƙari a yi shi. To kuma gaskiya muna ƙara musu addu'a da su da iyayenmu da sauran al'umma, Allah ya gafarta musu. Har gobe mu kanmu muna ƙara ma Sardauna addu'a don sun yi mana, muna godiya. Wannan tarihin kaɗan daga cikinta kenan, wanda a kan irin ayyukanta da muka zo muka samu tarihin mu kanmu a lokacin nan tana ƙarƙashin livestock ne. Lokacin nan duka abubuwan da ake, ma'ana tana ƙarƙashin federal kenan. Aka zo yau akwai ma'aikata nata, likitoci, wanda har gobe muna tare da su, ana ba mu likitocin duba nama, wanda dama an samu wannan tsari haka dan gida ne, wanda duka abin da za a yi daga malamin yanka zuwa malaman da suke duba nama zuwa malaman tsaftan kai kanka ya za a yi ka shiga cikin gurin. Wanda yake a irin wannan ƙarnin mun zo mun samu kuma da tarihin ko da taba sigari ba a sha a cikin wannan guri akan al'amari. Kuma idan ka samu akwai guri ɗakin likitoci wanda ko yankewa ka yi su da kansu akwai magunguna da za ka zo a zo a sa. Kuma irin wannan lokaci za a samu likitocin nan sun zo suna duba nama, wanda har gobe da shi kuma muna ƙara ba su goyon baya don mun zo mun samu haka. Idan dabba tana da ciwon da za a ce a yanke nan, za mu goyi bayan a yanke. Idan dabba tana da ciwon da za a ce a ma rufe namanta gaba ɗaya ne, muna da ba da goyon bayan wannan don kiyaye hakkin da Allah ya ɗora mana bisa abin da al'umma za su ci.
To, sarki, har yanzu dai idan ka duba za ka ga duniya ta ci gaba ta fannin technology. Duk akasarin abubuwan da ake yanzu technology akwai inda yake ɗan shigowa. Idan muka dibi nan kwata, kamar cikin zagayenmu mun ga wasu motoci da federal government ta ba da da ake mu'amala da su na tsaftace nama da abin nan. Wane fanni ne na technology da ake iya kawowa da zai ƙara inganta wannan aiki ko kuma ya sauƙaƙa wasu abubuwa da ake gudanarwa a nan mayanka?
To, ɗaya daga ciki shine kaman wannan maganan da kika yi, kaman wannan motoci da gani, mai girma ministan ayyukan gona Dr. Mahmud Lokacin yana minista da aka zo aka gabatar da wannan motoci, don ana son technology ɗin ne ya sa aka kawo tunanin ana son a dinga tsaftace da kuma kiyaye wasu al'amura, ba sai an dinga ci gaba da wasu abin da ake gani kaman ya dace ko bai dace ba, a ɗauki hanyar to da ya dace ɗin. Kaman ɗaukan naman, ana son a kiyaye kasance ko da yaushe ana ɗaukan shi kaman a korin ɗin ita mota mai rufi wanda take da kuma abin sanyi. To ko da Allah ya sa aka zo aka yi wannan abin, sai kasance kowace jiha ma guda ɗaya aka bata, amma mu nan jihan aka bamu guda biyu. Kuma nan ma muka gode ma Allah, saboda shi kanshi mai girma minista ya duba jihar shi ne, kuma yau idan an zo da ingancin da ya kamata a yi, ya kamata ya haka. To kuma bayan wannan, a yanayin ci gaban, ana samun ci gaba na yanayin inda ake zamantar da sana'an, za a ga cewa akwai abubuwan da yake faruwa wanda yake jiya ba irin haka ake tafiyar da sana'an ba. Yau ana samun canji, za ki dinga ganin akwai guraren da yake gurin sana'an, za ki ga cewa kamar suna zaune, kika kalli shagunansu da ana sa zamanin a ciki. Za ki ga akwai ma fridge, za ki ga da zaran an riga nama yana nan a ciki, za a ɗauko a ce za a zo a sa ma don a yanka. Kamar sikeli da ake sa mutane su, kin ga wannan duk da ba za a kawo zamani ba, kuma za a ce zamani, tunda sikeli yana matsayin mizani, kuma mizani kin ga tun farkon duniya Allah ya yi shi akan al'amari, ko ba haka ba? To wannan suna ɗaya daga cikin irin ci gaban da muke ganin, kuma Allah ya yarda ana ci gaba da irin zamantar da haka. Kowa zai so a ce don gurin gyaran sana'an shi ya gyara, ko da za ka shigo gan shi a tsaftace, a gyare, wanda kowa za ga yana sha'awa. Zamani ya sa sai ki ga cewa ka shiga wani shagon, ka ga akwai injin na mince meat wanda yake za a ga da ba ko ina za ki zo ki samu da shi ba, wanda wasu idan za su yi dambun nama za su ma sun sai nama a gurin su ce a niƙa musu. Wasu idan za su yi meat pie, in sun sai nama sai su ce nan amma niƙa musu a gurin. To kin ga duk wannan wani ci gaba ne a cikin al'amuran sana'a.
To sarki, ban katse hanzarinka ba, shin a nan wurin yanka kwata, su ma da akwai kaji ciki da kaji ciki?
Eh, daman a doka ta ƙasa bai kamata a yanka wani abu ba a kwata ba. Doka ta ƙasa dukkan doka dama ya kamata dukkan abin da za a yanka, a yanka shi a cikin mayanka ne.
To, alhamdulillahi, muna dai jin abin da sarki ke gaya mana, bayanan da yake ta bamu tun daga tarihin wannan kwata. To yanzu dai tambaya ta ƙarshe, bari mu ɗan taɓi sarki kaɗan. Sarki, ni a inda na fito, a sarkin fawa da baƙin rawani yake, rawanin shi baƙi ne. To sai kuma na ga naka fari. Shin a nan daban ne, koko dai akwai wani lokaci ne da akan sa baƙin, koko ya abun yake?
Eh to, shi rawani rawani ne. Kuma shi rawani daman a tarihin shi shine bambancin tsakanin wannan daraja na sarauta da talaka. Don yau da kun zo kun same ni kaina ba rawani, wataƙila kun tambaya ina sarki. Yau ɗin nan da kuka ga haka, kun tabbatar da ga sarki. To shi rawani za ku gan shi a yanzu ɗin nan, kai buɗe mota na sama, za a ga wasu hotuna, ka ɗauko su. Bari ka gani, za ki ga baƙin rawani. Sannan kuma shi rawani ai kana da su daban-daban daban-daban, za ka iya fari, za ka iya yin baƙin, za ka iya yin blue, za ka yi, ya danganta da irin saman dashboard ɗin nan. Ya danganta da irin wanda kake so ka sa da kuma ra'ayinka da kuma kyan da zai da kayan da za ka sa.
Na'am. To sarki, har yau wa jiya, menene za ka ce game da farashin dabbobi? Akwai bambanci ga inda aka fito zuwa yanzu?
Menene bambancin kuma ya yanayin ya zo maka?
Eh to, bambancin dabbobi wani abu ne wanda yake za mu koma ne mu ci gaba da neman tuba ga Ubangiji a yanayin da ba tsadar dabba kaɗai ba ne. In muna kukan tsadar dabba kaɗai, yanzu dukkan abin da za ka zo ka yi a rayuwa yanzu, ka gama neman kuɗinka, za ka ajiye shi a ina? Kuɗin fetur. Yanzu za ka zo ka je Sokoto ka siyo shanu, abin da za ka zo da shi, in saniyar ta ƙara kuɗi, to kuɗin motan ya ƙara ma saniyar kuɗi. Idan za a ɗauko saniya naira, in za a ɗauko mota naira 500,000 a bara, to a bana ya kai miliyan 1 ne da 300,000, ya kai miliyan 1 ne da 400,000. To kin ga 900 ko 800 ya ƙara ƙaruwa ne akan mene? Akan shanu. To maganar tsadar saniya da yake kallo wani abu ne wanda yake ya buwayi kowa, sai dai addu'a. Saboda saniya ce da za ka yanka ka nemi abinci a jikinta. Yanzu akwai saniyar miliyan 1 sanda za ka yanka ka sa a gabanka don sai da nama. Akwai san naira 800,000 wanda za ka yanka don ka sai da nama. Ba fa wai bull ba. Ko? Ma'ana a shanun nan na Turawa da ake tatsan nono ko ake da nama, ba irinsu ba, a namu nan ordinary saniya wanda yake za ka ganta haka. To a haka ake baya cikin nan. Za ki ga kamar haka. Akwai shi wanda yake kamar wannan haka da damansu. To kuma haka za ki kalla kana sa shi wanda yake menene zai zama ma ya yi daidai da irin suturar da ka sa, kuma ya za ya fitting ɗinka. Amma baƙin rawani ana sa shi ba wai bambanci ba ne, saboda ai a sarauta ita a ƙasar Hausa, sarauta daula ce ta Shehu Usmaniya.
To jama'a, ina ganin dai kun san ba a matsa ma sarki da surutu. Mu mun saba Zubaina Suda. In aka zo wurin sarki kuma ana ɗan takawa a hankali. Saboda kada a sa sarki surutu da yawa. To, ina ganin dai muhimman abubuwan da ya kamata mu ji daga bakin sarki duka ya mana bayani, kuma muna godiya sosai da wannan karamci da sarki ya nuna mana. Na'am.
Kaman can guraren da kuka dudduba, za ku ga akwai ɓangarorin sana'a daban-daban, ma'ana department department. Za ku ga akwai masu babbaka wanda yake nan masana'anta ne. Akwai masu ruwan zafi, nan masana'anta ne. Akwai wanda za ga cewa suna zaune suna ƙona ƙashi, duka masana'anta ne nan. To shi sa kullum muke kira kan cewa duk gudunmuwan da ya kamata a ce na tallafawa gurin a masana'anta ko kuma sana'a, ya kamata a ce mu muna ciki akan al'amuran da ya kamata, don in ana zuwa sai ga wasu akwai abubuwan da yake in an gani zai ga cewa a suna zaune ne da kansu kuma suna taimakon kansu ne. Kuma nan ne za ka shigo mu koya ma sana'a kuma mu biya ka, saboda abu ne na neman abinci.
Na'am. To, sarki, muna godiya sosai. Sarki, muna godiya sosai da wannan karamci. Wato nan ne kamar yadda muka gaya muku tun farko, Sarkin Fawa na Kaduna kenan, inda ake buroshi da nama. Buroshi da nama kenan. Duk wanda ya ga Sarkin Fawa ai dole ya buroshi da nama ko? To jama'a, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na A San Mutum da Sana'arsa. Kun gani haƙiƙa Kwata babban wuri ne, masana'anta ce ba 'yar ƙarama ba, inda ake gudanar da abubuwa daban-daban. Ni ban ma taɓa sanin cewa akwai department department a Kwata ba sai yau da Allah ya kawo ni. Saboda haka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu. Jama'a, ku ci gaba da bibiyan mu a Queen Amina TV, sai wani kuma lokaci idan Allah ya kai muna rai. Salamu alaikum warahmatullah.
To jama'a, Queen Amina TV dai ne ke tare da ku, muna zagayawa a nan filin kwata. Kun dai ga yadda muka yi hira da Madaki da ya ɗauke mu ya zaga da mu. Kun ga inda muka je wurin fatu, kun ga inda muka je wurin masu sarrafa jini da ƙaho a yi abincin kaji, kun ga inda muka je wurin masu kayan ciki, kun ga inda muka je wurin masu fiɗan raƙumi. Ni kan na kasa kallo saboda ina tsoro kada raƙumi ya ɗan tashi ya buge ni. Kun ga inda muka dawo har wurin masu kasa nama suna sayarwa, inda waɗanda daga gare su sai tsundu. Kun ga inda ake sarrafa ƙaho, inda ake ƙona shi a musanya shi a mai da shi zuwa wani abu na daban. Jama'a, mahauta tana da abubuwa daban-daban, tana da faɗi kuma mutane da yawa na aiki a cikinta kamar yadda muka faɗa. To kuna dai gani wani abun ban sha'awa da ya burge ni a nan, wato ba mutane kawai masu zuwa suna wannan sana'a ba, har da ɗan Sarkin Fawa ɗin gaba ɗaya Yarima shi ma yana nan, inda ya bamu labarin cewa a cikin wannan sana'a ne ya yi karatu, ya yi ND, ya yi HND, har yanzu ma yana bautar ƙasa. A cikin wannan zagayen kun ga mota a ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke yi, motocin da ta bada inda ake tsaftace nama kuma a aje shi da ba zai lalace ba, wato gidan kankara kenan. Kun ga hirar da muka yi da shi ma'in duka, wato Sarkin Fawa kenan na jihar Kaduna. To jama'a, kamar yadda kuke gani nan kuma sashe ne na masu kayan miya, inda mata kun fi fahimta wannan wurin dan ku ne ke zuwa ku saya ku sarrafa a ba mai gida abinci. To jama'a, da fatan dai kun ji daɗin wannan zagayen da muka yi da rahotannin da muka kawo muku. A nan yau kuma za mu dakata a cikin shirin na namu na A San Mutum da Sana'arsa. Sai kuma wani lokaci insha Allah.
Sarkin Zango ya yi wa Queen Amina TV ƙarin haske akan yadda sana'ar take gudana da duk wani abu da ya alaƙance ta. Ƙarshen rahoton kenan, Adama Ilyasu Musa, Queen Amina TV.